Ƙarfe 2:30 na dare mai girma gwamnan jihar Kano ita tafi asibiti, su su uku kawai. Kuma inda zaka san abin ya dame shi, ɗansa yana can yana bacci, ita so ɗansa ice to asibiti ka je ka ga irin halin da 'ya'yan mutane suke ciki, kai ma ba za ka yi bacci ba. Ɗansa na cikinsa da abin da zai gani shi ma i gani, haka ya taso ɗansa ito asibitin da daddare. Kai ma ka ga wa'annan 'ya'yan al'umma yadda ba su suka kasa yin bacci, kai ma dan ni mahaifinka ina gwamna, kai ma ba za ka yi bacci ba. Taso haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, itaso ɗansa da daddaren ina bacci, sai da ito gurin gwamna aka zo aka zagaye ɗakunan al'umma da shi. Me ya janyo? Saboda al'ummar Kano ce a gabansa. Duk wanda yake musu abin da muke faɗa a Kano na ayyukan da gwamnatin jihar Kano take, na fitilun kan titi, na gyaran asibiti, na gyara makarantu, na biyan albashi. Yanzu bayan albashin da za a biya ma'aikata 28 sun ga albashinsu, ƙwandala ba a cire musu, saɓanin gwamnatin baya. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala yadda al'ummar jihar Kano suke addu'o'i, ba yara ba manya ba tsaffi, dukkanin wani mutum mai kishin jihar Kano yana addu'a ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan Allah subhanahu wata'ala i bashi nasara da rinjaye a wannan kotu ta ƙoli. Ya rage kwanaki kaɗan, cikin amincin Allah za a yanke hukunci. Muna addu'a Allah ka tausaya al'ummar jihar Kano, Allah ka taimaki mai girma gwamna. Da ƙarfin ikon Allah al'ummar jihar Kano za su ƙara taya junansu murna akan abin da suka zaɓa zai tabbata in Allah ya yarda. Abu na biyu, mai girma gwamna ya tara masu buƙata ta musamman satin da ya wuce, sama da su 2,000 aka koya musu sana'a, aka ba su jari. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, an je an ƙaddamar da gadojin sama guda biyu. Gada ta farko ita ce a ƙofar Ɗan Agundi cikin birnin Kano. Gada ta biyu a shataletalen Tal'udu, ita ce gada ta biyu da za a yi. Amma abin da zai ba wa mutane mamaki, sai wasu daga cikin gurɓatattun shugabannin ƙananan hukumomi suka tafi suka je suka karɓo umarni daga wata kotu akan cewar wa'annan ayyukan kada a yi.
Amma Honorable Anas, wai wasu suna cewa al'ummar jihar Kano kamar ba waɗannan gadoji suke buƙata ba a halin yanzu.
Abin da zai baka mamaki, abin da ya ƙara ba wa mutane mamaki, lokacin tsohon gwamna Abdullahi Umaru Ganduje, shugabannin ƙananan hukumomin nan abin da aka rasa a shekara 8 naira biliyan 240 da wani abu. Babu wata local government kaf Kano, local government 44, mazaɓa 484 da muke da su a jihar Kano, babu inda za ka je ka samu aikin naira miliyan 5. Aiki na naira miliyan 5 a gwamnatin Ganduje babu. Amma wai yau abin da zai ba wa mutane mamaki, wa'annan shugabannin ƙananan hukumomin ne wai suke iya garzayawa gaban kotu wai ka ibi kuɗin su kai ai gada. Ganduje ya ibi kuɗin ƙananan hukumomi, gashi nan gada wacce ta tashi daga Dangi zuwa Zurot ya yi ta a naira biliyan 17, miliyan 17,000, biliyan 17 ya iba yi wannan gadar, kuma da kuɗin ƙananan hukumomi.
Ana ganin a
Ganduje ya ibi kuɗi naira kusan biliyan 11 ya je i gada a ƙofar ruwa, ya ɗauki kwangila iba wa ɗansa ta gyara gadar akan kuɗi naira miliyan 546. Kawai gyara gada. Yanzu ka je duk wanda ike bin gada ƙofar ruwa daidai gidan man Aliko, ya je ya ga gada ƙofar ruwa take ta kusan burmawa, amma naira miliyan 547 Ganduje ya iba ya ba ɗansa kwangila. Ba a yi ba. Gandujen nan ya ibi kuɗin ƙananan hukumomi ya je ya yi gada a Fanshekara. Yau ka je ka gada Fanshekara ya take a riɓe, amma an zo A cikin shekara 8 faɗi wannan. Shi ko mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a cikin wata 7 za a yi gada, katafariyar gada ta sama da ta ƙasa, sannan kuma ƙari ga ta ƙofar Mazugal nan, da Kawafa zuwa ƙofar Mazugal. To duka waɗannan abubuwan ne suka taru, shine kaga waɗannan maƙiya Kano ba sa so. Yau gashi an zo an fara gyaran makarantun boko na 'ya'yan talaka da duk tsohuwar gwamnatin Ganduje ta sayar. Yau gashi an dawo da su, ana bi ana gyaggyarawa. Yau gashi an zo an tattara dukiyar al'umma guri ɗaya, babu gara babu zago. Ma'aikatan gwamnati an ce kowa a je a bashi ₦20,000, 'yan fansho kowa a je a bashi ₦10,000. Sakamakon me? Halin da al'umma suke ciki.
To amma wancan batun gada, ana ganin cewa waɗannan kuɗaɗe zunzurutu da an ɗebe su an kai su ƙananan hukumomin da zai fi, duba da kamar akwai koma baya ga ci gaban da ake samu.
To ƙananan hukumomin da muka zo muka tarar ba namu ba ne ba fa. Ba wani shugaban ƙaramar hukuma da muka cire, babu shi, na APC. Mai girma gwamna bai cire kowa ba, sa'i a bar su a yi musu adalci. Ai gwamnoni ga nan da yawa suna cire, amma shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba mu cire kowa ba. Kansila guda ɗaya ba mu cire ba. Kansila 484 na APC ne, ciyaman 44 na APC ne. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba wanda ya cire. Wa'yancan ma tsofaffin kansiloli da suka yi aiki a tsohuwar gwamnati, yanzu haka magana da nake ma, haƙunansu da tsohuwar gwamnati bata biya ba, yanzu haka ana nan ana biyan su. Kuma ba 'yan jam'iyya ba ne da maƙiya ma, amma aka bar su. Me ya janyo? Saboda shi ba mai gaba ba ne. Kana kallo shekaran jiya ƙarfe 2:30 da minti 10 sai da ita fi asibiti. Ƙarfe 2:30 na dare mai girma gwamnan jihar Kano ita fi asibiti, su su uku kawai. Kuma inda zaka san abin ya dame shi, ɗansa yana can yana bacci, ita so ɗansa ice to asibiti ka je ka ga irin halin da 'ya'yan mutane suke ciki, kai ma ba za ka yi bacci ba. Ɗansa na cikinsa da abin da zai gani shi ma i gani. Haka ya taso ɗansa ito asibitin da daddare. Kai ma ka ga waɗannan 'ya'yan al'umma yadda ba su suka kasa yin bacci, kai ma dan ni mahaifinka ina gwamna, kai ma ba za ka yi bacci ba, taso. Haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, itaso ɗansa da daddaren ina bacci, sai da ito gurin gwamna, aka zo aka zagaye ɗakunan al'umma da shi. Me ya janyo? Saboda al'ummar Kano ce a gabansa.
Wai wasu na ganin abubuwan da shi mai girma gwamna ɗin yake yi kamar abu ne wanda za a iya ɗauka kawai a yaɗa a social media, ba wanda zai game kamar al'ummar jihar Kano gaba ɗaya ba.
Ai Kano ta Ai Kano ta wuce wannan, alaji. Ina ruwan mutumin Kano zaka je ka sa wani abu a social media? Ai Kano ta wuce magana a zo a yi mata ribaki. Ai ga wuta ga masara ce. Ai shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ga wuta ga masara, kawai ɗorawa za sai dai ka ji tana kuka fafas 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 tana fashewa. Ai magana kenan, alaji. Yanzu gashi nan an zo duka jihar Kano gaba ɗaya, jihar Kano yau ba magana, kullum muna yin maganar nan, ba magana daba, an daina daba. In muka ce 'yan daba a Hausa Kano su ne masu sara da suka, babu su. Ba masu ƙwacen waya, babu. Kuɗin makarantar yara an biya, 'yan fansho an biya. Yau kana kallo da izo yana yin magana, yarinyar da aka zo mai ciwon kansa, ai talaka ce, kansa ta kama ta, amma yarinyar nan Allah ya mata rasuwa. Da ya tashi sai da ya magana, yi mata ta'aziyya, kuma abin imayarwa da iyayenta duk abin da aka kudure za a yi mata aka yi wa iyayenta. So dan haka magana wai wani izo ya kalle mu ya ce wani wai ana sa a social, wannan irin ba wannan magana ba ce, magana ake ma ta zahiri. Tabbas duk wanda yake musu abin da muke faɗa a Kano na ayyukan da gwamnatin jihar Kano take, na fitilun kan titi, na gyaran asibiti, na gyara makarantu, na biyan albashi. Yanzu bayan albashin da za a biya ma'aikata 28 sun ga albashinsu, ƙwandala ba a cire musu, saɓanin gwamnatin baya. To kuma yanzu mai girma gwamna ma ya ce a ƙara ba su wani abu na gomashi don a rage raɗaɗin wahalhalu da al'umma suke ciki.
Wai ana zargin abubuwan da suke faruwa a kotu saboda propaganda da wannan tsagi naku, kamar kuma abin da kuke faɗawa al'umma jihar Kano kuma 'yan jam'iyya daban.
To me yake faruwa a kotu?
Ba abin da yake faruwa a kotu. Maganar kotu shine al'ummar jihar Kano ce suke yi wa Allah magiya, suke ƙasƙantar da kansu, suke cewa Allah ba don mu ba, Allah ka dubi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ka dubi abin da ka fi so Annabi Muhammadu, dan albarkacin Annabi Muhammadu da Nana Fadima da 'ya'yanta, Allah ka tausaya wa al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi nasara. Kowa ya ga dawowarsa da daga Abuja, tun daga airport har zuwa filin Sani Abacha, sai da aka yi awa kusan 10 ko 10 bai iya ƙarasawa ba. Yaro 2,000, matashi, matasa, yara 2,000 aka je za a koya musu training, za a tura su ma'aikatu daban-daban daban-daban na jihar Kano. Ai ba wani abu da yake faruwa a kotu. Mu abin da yake faruwa a kotu a gurin mu addu'a ce, kuma muna nan muna ci gaba da addu'a. Kuma albarkacin Annabi Muhammadu, albarkar fuskar Annabi Muhammadu, albarkar jinin da yake jikin Annabi Muhammadu, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai yi nasara. Kowa kuma ya ga ranar da aka shiga wannan sabuwar shekara ta Bature, ƙarfe 12:30, 12, Alhaji, kai ka ce ƙarfe 1 ne na rana, yadda al'ummar Kano zuwan sagun, yadda al'ummar Kano matasa suka dinga barkowa daga lokuna, daga wurare, da ƙananan yara da mata. Kowa ya gani. Magana ce ta lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya bashi soyayya al'ummar jihar Kano, domin me? Yana kwatanta musu adalci. Shi fa mutumin Kano fa ba abin da yake so irin abu guda biyu: ka girmama shi, ka tausaya masa, kai masa adalci. A gwamnatin Gandujan nan ne fa aka zo Gandu reza fa, reza in za ka yi amfani da ita asibiti sai ka siya. Mata ne fa a gwamnatin Ganduje suka dinga siyan ruwa da za a yi wa jinjiri wanka ₦100, 200, ruwan zafi. A Kano fa aka yi wannan, ko ba a yi ba ne? A Kano fa a gwamnatin Ganduje da Gawuna, ruwa a ɗauko yaro, an haifi yaro, a zo a wanke shi, sai ka siya 200 ko ₦100.
To amma suna ganin cewar al'ummar jihar Kano wai kamar sun dawo daga rakiyar wannan gwamnati, musamman da ake ganin wai an samu tawaya ɓangaren kasuwanci.
To tawaya ta me? Duk nauzan Najeriya gaba ɗaya, arewacin Najeriya, ka je ka duba ka gani, daga shekara 500 da ta wuce zuwa yanzu, a ina ake kasuwanci sama da Kano? An biya ma'aikaci albashinsa.
Wancan rusau da aka
Yo, wannan rusau wa yake magana? An gama da maganar rusau. Wannan rusau, ka je ka ga yanzu yadda talakawa, mai sai da ɗata, mai sai da goba, mai sai da yalo, yadda ya zo ya kasa kai a gurin yake rayuwa. An gama da wannan ai maganar. Dama gu ne na 'ya'yan talakawa irin wannan kasuwanci. Kasuwancin da ake zuwa 'yan gaban bakin rumfan mutum a sayan masa miliyan 7, gaban bakin rumfar ka ba. Yanzu ko kaf Kano, duk kasuwar da take Kano, ba wani mutum da ya isa da taku da zummar zalunci, wallahi bai isa ba a wannan gwamnatin, babu. Yan kasuwa yanzu ne ake yin kasuwanci. Baƙi da suke shigowa daga jihohi, daga ƙasashen Afirka suke zuwa Kano, ba wanda zai zo i daɗe su akan hanya a dinga karɓar musu kuɗin ƙarya, kuɗin zamba. Maƙaryata sun turo yaran su mazambata a tsohuwar gwamnatin Ganduje. Su mazambata, yaran su mazambata sun zo kan titi suna bayar da wani lasin na ƙarya, suna karɓar kuɗin talaka, suna zuwa ana kaiwa wutar. Babu wannan yanzu. A yanzu ne ake kasuwanci cikin mutunci, ba fargaba in ka fito daga hanya wani yaro ya zare wuƙa ya ƙwace ma waya. Duk an tarwatsa wa'annan gayyar tsiyar 'yan daba, wa'annan gayyar tsiyar duk an tarwatsa su.
To an yi zargin wai ko fannin ilimi da kuke cewa zuwan wannan gwamnati taku an bunƙasa shi, wai ana zargin musamman 'ya'yan talakawa da kuke ikirarin kun kai ƙasashen waje, abin ya zama kasuwanci ne kawai aka ƙulla a cikinsa.
To kasuwanci, to me maganar kasuwanci? Menene kasuwanci? Kasuwanci shine da muka zo muka fitar da kuɗi naira miliyan 700, miliyan 800, miliyan 900 da zumma za mu biya kuɗin ɗaliban, muka ƙi biya kamar yadda suka yi a baya. Ai su ne suka yi kasuwanci. Yaro ɗaya ba suka yi waje ba, sai ɗansa shi Gandujan, sai ɗansa da ya gama digiri ita fi London, ije yaye, ije ya ibi ƴan uwansa suka je suka zauna aka yaye shi. Bayan wannan me suka yi? Ai ba wani kasuwanci. Wannan kasuwanci, ga wuta nan da suke cewa sun zo sun mana wuta ta Tiga da ina ne da Challawa Dam da waye. Yanzu gashi masu aikin sun zo, kawai suka je suka sa fitila Aka kaddamar, ai wuta ta zo. Sai da aka ibi kuɗin mutanen Kano sama da over biliyan 5. Ina wutar? Sama da biliyan miliyan 1000 sau biyar suka kwashi. Kuma yanzu sun dawo suna daɗa cewa a zo a ƙara biyan su. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ice kwandala ba zan ƙara, ba zan biya ku ba sai na ga wuta ta zo, kuma sai kun zo ka ba mu wata ɗaya. Ya bayar, a ba da wata 3. Yanzu ga nan sun kasa zuwa su kawo wutar. Duk wani abu da ka sani a gwamnatin Ganduje, in gaskiya ɗaya ce, to zamba dubu ce a ciki. Ka san akwai mutumin da ɗabi'arsa ita take nuna halayyarsa. To su ɗabi'unsu da suke yi a mulki da suka yi a gwamnatin baya ta Ganduje yana nuna cewar kamar babu Allah, babu hisabi. Amma duka musulmi wanda iya yarda da Allah da ranar alkiyama cewar Allah zai yi hisabi, to ba zai yi kwatankwacin abin da gwamnatin Ganduje ta yi wa al'ummar Kano ba. Ya raba mana zumunci, ɓangaren sarauta ya lalata mana, ɓangaren malamai ya lalata, ɓangaren 'yan kasuwa ya shiga nan ma ya lalata, ya haɗa gaba tsakanin mutanen karkara da mutanen birni. Sai da yanzu da Allah ya kawo wannan gwamnatin ta murƙushe wannan gabar, da mutumin birni da mutumin karkara duka ɗaya ne. Wata local government ɗin idan ka je a Kano ya kufaici banda ƙadangaru ba abin da suke yawo. Aka zo aka haɗa mana gaba, a je asibiti a siyar mana, makarantu a siyar mana, ya'yan talaka suna karatu a aji a ruguje. Ba wani abu wanda yake sabo a Kano. An yi.
Da me za ka rufe wani rabu?
To a ƙarshe, akan maganar Nasiru Gawuna, na ji mutane suna ta maganganu cewar kaza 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 kaza. To ba ma so mu, kamar yadda na faɗa a baya, ba ma so mu maɗa da faɗin wasu abubuwan, amma za mu bar wannan amala, za mu bar ta amala. Muna so manyan da suka je suka yi wa gwamna abin da suka yi masa, wanda ka cikinsu ba ta yaran ba, manyan wani ya ƙara zuwa yi wa gwamna irin wannan abin da suka ƙara yi. Wallahi, wallahi, wallahi azimu, duk wanda ka sani a jihar Kano, ko yaro ko babba, ko mace ko namiji, kuma ko daga wanne gida ya fito a Kano akan harkar siyasa, idan izo inuna zai ci mutuncin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wallahi azimu, ba jikan shehu wane ba, ko ɗan shehu wane, ko ɗan malam wane, ko ɗan alhaji wane, ko ɗan talaka wane iri na ko waye, wallahi idan ya zo ya ce zai ci mutuncin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, za mu ce masa wallahi baka isa ba, baka isa ba ko kai waye. Domin al'ummar jihar Kano suna ganin alkhairai, muna ganin abin da ake mana da dukiyar da Allah ya bashi amanan mu da kare mana mutunci. Da haka muna kira da al'umma da su ci gaba da yi mana addu'a. Ya rage 'yan kwanaki, cikin yadda Allah da amincin Allah za a tabbatar, cikin yadda Allah muna fata, muna addu'a da ƙarfin ikon Allah, albarkacin Annabi Muhammadu, za a tabbatar da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin cikakken halattaccen gwamnan jihar Kano da yadda Allah da ikon Allah. Jama'a, salamu alaikum.